Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya kori ɗan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a makamin kwamishinan matasa da wasanni na jihar. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Wasu rahotanni da ba a tabbatar ba da sahihansu da jaridun Rariya Online ta wallafa sun bayyana cewa gwamnan Abba Kabir ya bayar da umarnin ɗage zaman majalisar zantarwa zuwa ƙarfe 1:15 na ranar Laraba bayan halartar kwamishinan jihar. A wannan zaman, gwamnan ya sallami kwamishinoni guda 10 daga makaminsu, ciki har da ɗan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wadda ke riƙe da makamin kwamishinan matasa da wasanni. A farkon zaman majalisar zantarwa an tsara a fara da misalin ƙarfe 11 na safe kafin aka ɗage shi. A 'yan kwanakin nan an yi ta yaɗa jita-jitar cewa gwamnan zai sanar da komawarsa jam'iyyar APC a zaman majalisar zantarwa da zai jagoranta a ranar Laraba. A wani hannu kuma ku ji Peter Obi, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party, ya fice daga jam'iyyar tare da komawa jam'iyyar ADC. Obi, tsohon gwamnan jihar Anambra, ya sanar da wannan mataki ne a ranar Talata yayin wani taro da aka gudana a Nike Leke Risto da ke Enugu. Da yake jawabi a wajen taron, Obi ya ce matakin na da alaka da sabon fata da kudirin ceto ƙasar. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.